Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. A ƴan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK, ya kawo muku shawarwari akan abin da ya danganci aure zuwa sana'a da garurukan arziki da kwas na karatu da sunan da ya kamata a sa ma jarirai don samun buɗi da ɗaukaka a kowane ɓangare da ake neman shawari. A baya mun yi bayani akan tun daga auren ɗaya zuwa auren gidan huɗu. Mun faɗa aurarrakin da suke kawo ɗaukaka da wanda suke kawo talauci. To alhamdulillah, yau za mu tashi a aure mai albarka, auren gidan biyar. Shi dai wannan aure, aure ne mai albarka. Kusan kowa ma muna cewa yana iya yin wannan aure in dai ya san cewa zai dage da dafa'i. Saboda yana da jalabi ne, babu dafa'i a cikinsa. Musamman mutumin da yake harkan kwangila ko harkan shuhura ko harkan gwamnati. Ɗan kasuwa ma in ya san cewa zai dage da dafa'i ya iya yi. Akwai dai shuhura da ɗaukaka a ciki. Muna ce ma auren cima zaune. Irinsa ne za a komi a zaune yake zuwa ya samu mutum. Wato shi dai wannan aure, aure ne mai ɗaukaka da ake samun shuhura. Idan mutum ya yi shi zai samu shuhura da ɗaukaka sosai fiye da tunani insha Allah. Shi auren biyar, ko da ɗaki ka kulle sai an ƙwanƙwasa an zo an baka kuɗi, ko kuma an kawo maka kwastoma, ko an zo maka da wata sabga da zaka samu kuɗi. Sannan kuma yana kawo shuhura sosai akan sabgan da mutum yake yi. Sannan matan takan kasance mai tsananin kishi saboda son mijinta. Wato tana masa soyayya na gaskiya. Wasu kuma malaman sun ce babu soyayya mai ƙarfi tsakanin ma'aurata a wannan aure sai dai girmamawa. Akwai jin kunya da girmamawa. Wasu kuma sun ce tsananin soyayyan akwai ta. To dukka dai ana samu, ba wacce ba ta kasanta. Sannan kuma malamai sun ce auren biyar aure shine wanda ake sa ran wato yana da kyau sosai a ɓangaren samu na kuɗi, in dai ba auren biyar ba, in dai ba auren biyu ba, ba sama da shi. In dai amma kuma ya fi auren biyu wadata, sai dai auren biyu ya fi shi tarin dukiya. Shi kuma wadata aure ne wanda za ka ci ka sha ka wadata, wasu ma su zo ƙarƙashin ka su ci su sha su wadata. Shi kuma auren biyu ba kowa ke iya bari a jingina da shi ba ma a wadatan. To shi yasa muke ganin mata wani lokacin ma ya ma fi biyun. Tabbas auren biyar aure ne mai kyau a ɓangaren aure masu kyau. Ana samun dukiya mai kyau sosai da ɗaukaka, musamman idan ma'auratan suna addu'a. Shi buƙatansa a dinga yin addu'a. Sannan kuma auren akwai soyayya mai ƙarfi a wannan aure da samun yara masu albarka. Wasu malaman sun ce an fi haihuwan ‘ya'ya mata da yawa, wasu kuma kaga an sarka. Amma dai aure ne mai yawan haihuwa wanda ko da juya ne, duk mutumin da ke neman haihuwa bai samu ba, to ko da bai sha magani ba, idan ya yi irin wannan auren Allah da za a samu haihuwa. Sannan kuma wato shi wannan aure ana samun jifa na aljanu da baƙan iska da lalata aure ta fuskan dukiya. Sai ka ga dukiyan mutum na ta lalacewa idan baya dafa'i, ko a je a kashe maka auren ma, a ta sa ka rigima da matan. Sai ka ji mutum ya zo yana ta wulaƙanta matan, bai san rashin dafa'i ne. Wasu iska ne ake jefa musu, wasu kuma sharrin mutane da munafunci, a sa ta zo ta yi ta mai wasu abubuwa da ba daidai ba, ko shi ya zo ya ta yi. Ƙarshe dai ana rabuwa kaga mutum ya talauce. Sannan kuma shi wannan aure, musamman wanda yake da abun yi, idan mutum yana kasuwanci ko aikin gwamnati ko aikin ɗamara, insha Allahu da wuri zai ɗaga mutum. In dai mutum na wa'innan kasuwanci, aikin ɗamara, aikin gwamnati, malinta, da wuri za a ga mutum ya samu ɗaukaka da dai sauran sana'o'i na hannu dukka. Kowa ma na iya wadata da wannan aure in dai ya san zai yi addu'a. Sannan kuma ana samun zaman lafiya a cikin wannan aure da yardan Allah in dai ana addu'a. Musamman idan aka ce mutane wato maɗulubai ne masu wannan aure, kamar a ce Nari ne da Hawa'i ko Ma'i da Turabi, to ai sun zama 'yan gatan duniya.
Dukiya suke tarawa na fitan hankali. Ko kuma a ce a samu awon jalabi ya fita da kyau. Akwai abin da muke kira awon jalabi, banda musharaka akwai awon jalabi. Sannan kuma ko a samu tafiyan burji shi ma ya kyau. Shi ma insha Allah ana samun ɗaukaka da fiye da tunani. Sannan kuma wasu malaman suka ce ko da mutum baya haihuwa ana samun wato haihuwa kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma insha Allah mutum zai samu yara masu albarka a cikin wannan aure. Idan Allah ya sa mutum ya auren biyar, to ya dage da addu'a, insha Allah zai samu ɗaukaka da dukiya. Sannan kuma dukkan yaran da ake haifa a cikin wannan aure za ka ga sun zama maɗaukaka a duniya. Za ga yaran masu albarka, in mata ne su haifi su auri manyan masu kuɗi, in maza ne ka ga sun auri 'ya'yan mawadata, 'ya'yan manyan mutane. Wato shi kaman a aure idan kaka auri 'yar 'yan manya, to za ka samu yawanci 'ya'yanka sukan samu nasibin girma. In ma 'yar 'yan malamai ka aura, za ka ga 'ya'yanka sun samu nasibi a malanta. In attajirai ka aura, za ka ga 'ya'yanka sun zama nasibi a attajiranta. In sarauta ne, za ka ga yaranka sun taso da ɗaukaka. To haka duk ana samun wannan. Sannan kuma aure ne wanda yake kowa da kowa yana yin sa. So ba a samun soyayya mai ƙarfi kamar yadda wasu malamai suka faɗa, amma akwai girmamawa. Sannan kuma ana samun haihuwar 'ya'ya maza da mata. Sannan kuma za ka samu matan tana matuƙar tsoron mijin, wani ma za ga har yana zare mata ido. Za ga matan mijin yana matan kwarjini sosai. Ba kamar irin su auren shida ba da sauransu. Amma fa auren biyar ana fuskantar matsaloli idan mutum baya dafa'i, saboda komai yakan wato yakan yakan wato komai yakan iya lalacewa idan mutum baya dafa'i. Amma insha Allah in dai mutum na dafa'i yana addu'a a cikin wannan aure, zaka samu komai ya tasa a gaba zai samu ɗaukaka a ciki. Duk abin da ya sa a gaba zaka ga yana nasara. Sannan kuma shi wannan aure akwai soyayya wato, sannan kuma ana samun 'ya'ya mata fiye da maza, amma a ƙarfafa yin dafa'i. A wannan shine a taƙaice. A misalan sunayen da za mu kawo irin wanda suke da irin wannan aure, idan kun san da su, in Allah da za ku same su da wannan wadatan. In dai sai dai idan ka ga suna cikin wani matsanancin hali, to gaskiya ba sa addu'a. Shine kamar irin su Saminu da Khadija, Saifullahi da Aisha, Muhammad da Sa'adiya, da dai makamancin irin sunaye suna nan da dama. In kun kira za mu gaya muku sunayen, in kun buƙata ko kuna so a fidda muku da naku za mu gaya muku. In irin wannan auren kuke sha'awa, Allah da za mu gaya muku irin matan da ya kamata ku nema ko mazan da idan sun zo za a sami irin wannan aure. Sannan kuma muna sake sanar da mutane akwai malaman da suke fidda, sai a ce wai mutum ya auri auren gidan mace auren ɗaya, auren kasan auren ɗaya bai da kyau, wai sai a ce ya ƙaro wata kishiya. Idan ya ƙaro mata, wai a haɗa da wancan, a haɗa da sunan wancan, wai zai ba da auren biyu, wai shikenan an yawo. To wannan gaskiya ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Da Allah malaman da suke irin wannan su daina saita jama'a akan irin wannan hanya, su daina. To kuma duk wanda suke yadda ake ɗora su akan wannan hanya, to ya kamata su ankare, saboda akwai masu abin da bai kamata ba wanda suke shiga rigar malamai su dinga ɗora mutane akan abin da bai kamata ba. Wasu ma kuma ba sun san ilimin ba ne na haƙiƙa. Shine dai jan kunnen da za mu yi a yau. Sannan kuma hujjojinmu da muka kawo a baya da muka ce lallai Allah subhanahu wata'ala ya kawo bayani kuma ya yi umarni da akan a yi ilimin hisabi kuma a yi aiki da shi, shine muka kawo ayan huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqallahu zalika illa bil haqq. Idan ka bibiye fassarar wannan aya zaka ga ta baka bayani akan abin da muke nufi da hisabi da kuma muhimmancin hisabi. Sai ya ce lita'lamu adadin sinina wal hisab, ya ƙirƙiri wannan ilimi ne na hisabi don mu san adadin shekaru da hisabin lissafi. To lissafi yana da yawa.
Namban wayan mu lissafi ne, a jirgi a lissafi muke tafiya a jirgi, mota, duk wani abu da ka sani Bature ya yi shi a cikin ilimin hisabi ne, da wannan ayan na Allah Subhanahu wa Ta'ala yake aiki, ko da ko Baturen ba musulmi ba ne. To saboda haka mu mun je mun zauna, kuma ƙasashe da dama sun daɗe a cikin wannan abun. Ka je Indiya, su Faransa da sauran ƙasashe ga su nan, su Misira da sauransu, duk sun daɗe a cikin wannan abubuwan. Duk ƙasashen da kaga sun samu technology sun fi mu ci gaba, to sun daɗe a cikin hanya ta hisabi. In ma ko da ka ga wai ba wai hisabi kaɗai, wai ka ga wai namu na ana buga ƙasa ana lissafi, a'a, ai a kyamarorinsu da wannan dukka duk wani abu da ka sani da hisabin suka da astrology suke aiki. A idan ka ce baka gane ba, ka je ka karanci geography ko kuma ka zauna da malaman geographer, insha Allahu. To saboda haka masu jahiltar wannan fanni kuskure kuke yi. Ilimin da baku sani ba ku je ku nema. Kar ka ce wai duk baka san ilimi ba ka dinga jahiltan abu ka ce ba daidai ba ne, ba fannin ka ba ne. Yawa ilimi ne mai zaman kansa, kuma ya zo a Alƙur'ani da hadisi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza aratta amran fatadabbar aqibatahu wa in kana khairan fambi fa in kana khairan fambi wa in kana sharran fantahi. To saboda haka da haka muke sanar da masu buƙata a fidda musu nasu za su iya bibiyan mu, ko masu buƙatan wani shawarwari, ko masu buƙatan a fassara musu tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko su gaya mana zanen hannun ta kira, ko masu buƙatan a fassara musu mafarkinsu da dai sauran masu neman shawarwari akan harkokin rayuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ta cibiya in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TR.